Yanzu kuma ga cikakkun labarin. Jirgin saman Faransa mai ɗauke da fasinjoji 262, akasari Turawa, da ya tashi daga Jamhuriyar Nijar a daren Talata ya sauka a filin tashi da saukar jiragen saman Charles de Gaulle na birnin Paris da sanyin safiyar Laraban nan, mako guda bayan hamɓarar da gwamnatin Bazoum Muhammad da sojoji suka yi. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
Jirgin wanda Faransa ta hayarsa ya tashi daga Jamhuriyar Nijar a daren Talata ɗauke da waɗanda suka bayyana aniyar barin ƙasar wanda sojoji suka hambarar da gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum a makon da ya gabata. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce akwai 'yan asalin Nijar, Portugal, Habasha da Lebanon a cikin jirgin da ya sauka, tana mai cewa ana sa ran saukar jirgi na biyu mai ɗauke da Faransawa, 'yan Najeriya, Jamusawa, Amurka da Indiyawa da sauransu a wannan Laraba. Ministar harkokin ƙasashen wajen Faransa Catherine Colonna ta tabbatar da isar jirgin birnin Paris, wanda ta ce daga cikin fasinjojinta waɗanda akasari Faransawa ne akwai jarirai 12. Akasarin fasinjojin da suka sauka sun ce sun samu kwanciyar hankali sakamakon barin Nijar biyo bayan kwanaki da aka kwashe ana zanga-zanga mai cike da tarzoma, suna mai bayyana damuwa kan halin rashin tabbas da ake ciki a ƙasar da suka baro.
To kamar yadda kuka ji, jirgin farko ɗauki da Faransawa ya bar birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar da maraicen jiya Talata, inda ya isa wato birnin na Paris a safiyar yau, bayan da mahukuntan Faransan suka fara aikin tattare 'yan asalin ƙasar da na wasu ƙasashen Turai a filin sauka da tashin jiragen sama da ke Yamai. Bayanai sun ce jirgin ya tashi ne ɗauke da mutane 262, ciki har da jarirai akalla 10, kuma kai tsaye na fi birnin Paris. Ga abin da wasu Faransawa ke cewa lokacin da ake kwashe su daga Yamai.
A safiyar yau ne muka samu labarin cewa za a kwashe mu, kuma a yau ɗin nan a ƙurarren lokaci. Wai mu je filin jiragen sama da ƙarfe 2 rana. Mun yi farin cikin dawowa gida duk da cewa babu wani abu na musamman da ke nuna alamun musguna mana a can Yamai. Babu wani abun fargaba a unguwanni da mutane ke zaune ko mutane da muke kewaye da su.
Wannan abin alhini ne ga Nijar da ma yankin Sahel baki ɗayanta shi ne kawai, amma ban ga wani abu ba. Yanzu dai na koma ƙasarmu, ba ni da wata matsala. Na kwashe tsawon shekaru 20 ina aiki a Nijar, don haka ina baƙin ciki kan abin da ya faru da mutanen Nijar.
To kalaman wasu Faransawa kenan lokacin da ake kwashe su daga birnin Yamai. Rundunar sojin Faransa ta yi watsi da labarin da ke yawo cewa tana shirin kwashe sojojin ta fiye da 1,500 da ke Jamhuriyar Nijar sakamakon wutar da ke ci gaba da ruruwa bayan juyin mulki. Hafsan hafsoshin sojin Faransa, wanda ke jawabi ta cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce babu batun kwashe sojojin Faransa cikin jadawalin kwashe 'yan asalin Faransa da ke rayuwa a Jamhuriyar Nijar. Sabuwar gwamnatin sojin Nijar ta yi sabbin naɗe-naɗe da suka haɗar da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa da sakataren wato sakataren gwamnati da kuma gwamnonin jihohin ƙasar takwas. Sabbin gwamnonin da aka naɗa sun haɗar da Birgediya Janar Ibrahim Bulama da zai jagoranci jihar Agadez, sai Birgediya Janar Iro Umaru da zai ja ragamar jihar Dosso. Akwai kuma Birgediya Janar Ibrahim Bagadoma da zai wakilci jihar Diffa. Sauran sun haɗar da Birgediya Janar Abdu Usman da zai lura da lamuran babban birni Yamai, sai Manjo Kanal Umar Tawaye da zai jagoranci jihar Tawa, sai Janar Isufu Mamman da aka ɗora wa alhakin kula da jihar Maradi. Laftanal Kanal Maina Bukar shine zai ja ragamar jihar Tillaberi, sai na ƙarshe Kanal Labo Isufu da zai lura da al'amuran jihar Zandar. Gwamnatin Amurka ta ce kawo yanzu bata fara shirin kwashe 'yan ƙasarta da ke Jamhuriyar Nijar ba. Sai tana ci gaba da nazartar yadda abubuwa ke tafiya, kuma da zarar ta fuskanci rayuwarsu ka iya fuskantar haɗari, za ta fara kwashe su ba tare da ɓata lokaci ba. Kakakin Majalisar Koli kan harkokin tsaro na Amurka John Kirby, ta cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce a yanzu sojojin Amurka da ke Nijar na shirin karɓar umarni kan abin da ya dace wanda bai shafi kwashe 'yan ƙasar ba. Yana mai cewa abin da Amurka wato ta kawo yanzu shine dakatar da duk wani tallafi da take baiwa Nijar da kuma horas da sojojinta kan dabarun yaƙi da ta'addanci. Ana sanya ran isar tawagar da ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO birnin Yamayya a yau Laraba don duba yiwuwar sasanci tsakanin sojojin da suka yi juyin mulki da kuma gwamnatin farar hula. Tun bayan faruwar juyin mulki a Larabar makon jiya ake ta samun musayar yawu da barazana a tsakanin ƙasashen duniya da manyan ƙungiyoyi da kuma sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ɗin.
Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun shirya zanga-zangar lumana a yau Laraba domin nuna rashin amincewa da matakan gwamnatin ƙasar da ta ɗauka na cire tallafin man fetur, abin da ya haifar da tsadar rayuwa ga jama'a baki ɗaya. Dangane da wannan zanga-zanga, mun tuntuɓi sakatare janar na ƙungiyar TUC a Bayo Nuhu Toro, kuma ga abin da yake cewa.
Abu ne gama gari, amma kuma jiki magayi, kowa yana ji a jikinsa. Tsadar rayuwa, tsanantar tattalin arziki, kowa ya shafe shi. Saboda haka ita wannan zanga-zangan ba zanga-zanga ba ne ma da zaka buɗe makogoro kana kiran mutane su zo su shiga. Ruwan dare ne, ta shafi kowa da kowa.
Comrade, akwai fargabar samun tashin hankali, lura da cewa 'yan Najeriya da dama sun fusata dangane da halin da ake ciki. Kamar wani irin mataki kuke ɗauka na ganin cewa an kaucewa samun tashin hankali a zanga-zanga?
To mu tarihi ya nuna cewa zanga-zangan ƙungiyar kwadago zanga-zanga ce ta lumana. Bi ma'ana, muka zo zanga-zanga da rigunanmu, kuma mun san shugabanninmu kuma sun san mu. Saboda haka bayan da za a yi a ce wani ya yi da hankali ko ya so ya tashin hankali wanda memba ne na misali a ce ma'aikatan asibitin Najeriya wanda shugabansa baya gurin. Saboda haka wannan kabli da baɗi ne kawai da suka saba yi. Amma kuma me yasa ba za a tambaye su ba cewa gwamnati me yasa ba za ta yi abin da ya kamata ba? Menene abin da ya kamata ta tabbatar da cewa wannan tsadar rayuwa da gwamnati ta tsunduma mu ba mu kawo nan ba?
Rundunar Operation Safe Haven ƙarƙashin rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar kame wasu manyan bindigogi da basu da lasisi har guda 130 a jihar Plateau ta arewacin ƙasar mai fama da tashe-tashen hankula. Akalla fararen hula 13 ne suka mutu a wani hari da 'yan tawaye suka kai wani ƙauye da ke Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da rikici ya ɗaiɗaita. An kai hari ne a garin Diki mai tazarar kilomita 500 daga Bangi, babban birnin ƙasar. Nasir Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Kantoman yankin Jean Gilbert Bandogo ya bayyana cewa harin dai wasu 'yan tawaye ne kusan 20 suka kai shi a ƙauyen Dikke da ke kusa da kan iyakar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Chadi da ke arewa maso yammacin ƙasar. Magajin garin ƙauyen Ibrahim Sanusi ya tabbatar da adadin da aka samu na waɗanda suka mutu tare kuma da mutane biyu da suka jikkata. Sannan maharan sun kai harin ne a inda ke da tazarar kilomita 22 daga wani sansanin sojoji da ke kusa da fadar kantoman garin Bangi Bangoran, kamar yadda wani mazaunin garin Alin Aziza ya shaidawa kamfanin dalancin labaran Faransa AFP. Kantoman ya kara da cewa sai da maharan suka tara mutanen wuri guda, tamkar wani bayani za su yi musu kafin su buɗe musu wuta, a yayin da tarin mata da ƙananan yara suka ruga daji a ƙoƙarinsu na neman tsira.
Gwamnatin Sweden ta sanar da ɗaukar wasu matakai tsaurara domin inganta tsaronta na cikin gida da kuma kawo ƙarshen fakewa da 'yancin faɗin albarkacin baki wajen tsokana ko yin ɓatanci ga addinai. Nura Ado Suleiman na da ci gaban labarin.
Yayin ganawa da taron manema labarai, Firaministan Sweden Ulf Kristersson ya ce sabbin matakan sun haɗa da tsaurara matakan tsaro a cikin gida da kuma iyakokin Sweden, sai kuma baiwa jami'an 'yan sanda ƙarfin ikon tsayar da mutane tare da bincikar su. Firaministan ya ce matakan da gwamnati ta ɗauka ba sa nufin akwai shirin sauya dokokin bayar da 'yancin faɗin albarkacin baki, sai dai ko shakka babu za a baiwa 'yan sanda ƙarfin hana ƙona littattafai masu tsarki a bainar jama'a, muddin hakan na iya zama barazana ga tsaron ƙasa. A makonnin baya-bayan nan an ga yadda ko dai aka ƙona ko kuma aka lalata Alkur'ani mai girma yayin gangamin wasu gungun mutane a ƙasashen Sweden da Denmark, lamarin da ya fusata al'ummar musulmi a sassan duniya waɗanda suka nemi gwamnatocin ƙasashen da su dakatar da kone-konen. A ranar Litinin da ta gabata aka sake fuskantar ƙarin ƙona Alkur'anin mai tsarki a Sweden, abin da ya sa mahukuntan ƙasar da na Denmark suka fara nazarin yadda za su daƙile tsokanar ta hanyar doka domin kaucewa ɓarkewar tashin hankali.
An gaishe da Nura Ado Suleiman. To madalla, yanzu kuma labaran za su dura. A sakamakon matakin da ƙungiyar ƙasashe takwas masu amfani da kuɗin sefa wato UEMOA ta ɗauka da ke dakatar da Nijar a matsayinta na mamba a ƙungiyar da kuma rufe iyakokinsa da ƙasar. Yanzu haka ɗaruruwan motoci da suka ɗauko kaya daga tashar ruwan Kwatano na ci gaba da makalewa a garin Malanville da ke kan iyakar Nijar da Jamhuriyar Benin. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya zanta da Alhaji Mustapha Baka, shugaban kamfanin wato Anek Nijar da kayansu suka makale a hanya, wanda ya yi masa ƙarin bayani a game da girman wannan matsala.
Mustapha Baka, kawo yanzu Yaya lamarin shigo da kaya da kuma hada-hadar kuɗaɗe yake tafiya a Nijar sakamakon wannan hali da aka shiga na juyin mulki da kuma matakan da ƙungiyoyi suka doka na sanya takunkumai ga Nijar?
To, Abdulkarim, gaskiya yanzu a yanayin wannan babu wani jin daɗi da ake daga ECOWAS da suka yi magana ma ka gani daga can mun samu matsala ƙwarai daga porkin Cotonou zuwa yanzu. Daga a nan kowa yanzu ya fara doka mataki a kai. Don yanzu ka sa kaya musan mota ya huto yanzu risk ne, akwai matsala, mai mota zai sha maka da wanda sun zo Malanville akwai matsala yanzu. Don ba akwai babban matsala wannan. Don doka gashi ya sako, kuma bayan shi ma akwai doka na sojawa da suka sa an like wurare duka frontier. Babu zancen kaya ya shigo, da an ka kai kaya ka sake kuma ka ɗauko wani kaya ka zo.
Bari mu ɗauki misali da ƙasar Benin, wadda ita ce hanya mafi sauƙi ta shigowa da kaya a Nijar. Kafin wannan juyin mulkin da kuma matakin da ƙungiyoyin na ƙasashen duniya ke ɗauka, tuni akwai kayan da aka riga kun yi oda. Wato sun riga sun shigo Benin, an ɗauko za a shigo Nijar. Kana nufin cewa kawo yanzu akwai waɗanda suka zo iyaka aka riƙe su?
Akwai kayan cikin da yanzu ga su can suna nan sai sun gaza shigowa.
Suna ina?
Kaya ba suna wurin Malanville. Daga Benin ma takardun da aka sa sunayen Niger babu zance masu fito yanzu.
Daga tashar jiragen ruwa kenan ba a ma aiki akan kayan da suke da sunan Niger.
Daga tushe yanzu duk wanda ka sa sunan Niger bai zuwa, sai dai ka nemi wani gari ko ka gani wani dubara da za ku domina kamun nan. Tunda duk kamfani ana nan ga turo musu takardu da cewa ake ban musu matsala. Yau kwana 2 wannan duk ɗan kasuwa yana cikin wannan matsala.
Ko baya ga hato iyaka da ƙasashen da suke na ECOWAS ko kuma sai dai yawo, akwai ƙasashe makauta da ku 'yan kasuwar Nijar kuke shigowa da kaya irin su Algeria da sauransu. Ina waɗannan iyakoki?
To, wanga shi yanzu dokan sojoji da suke likewa frontier Niger Alger ko Niger Nigeria. Don ya kawo wanga matsala, muna jira sojoji su doko mataki da wuri su buɗe. Tunda yanzu kaga inda nake maka magana wannan akwai kaya suna nan aje, motoci ya kai 120 an hana su shigowa. Motoci.
A ina kenan?
Daga wajen Algeria. Da kaga Najeriya da baya cikin dokan nasu sun gwadi ba su ce ECOWAS ba, suka ce UEMOA. Kenan Najeriya baya ciki. Muna fata wannan maza maza su tada mana tun kamun Najeriya ma ta je ta yi juyin kai ko ta je ta sake hali.
Kana nufin cewa waɗannan iyakoki biyu na Najeriya da kuma Algeria, wato sojojin Nijar ne suka rufe iyakar ba waɗancan ƙasashe ba?
Eh, wannan likewan frontier ne dan saboda gudun mutane ko mutane kasu gudu su bar gari, ko akwai wanda yana wasu ce garin babu lahiya a tara mutane su yi fitowan gari a bata ma gari suna. Akwai abubuwa da yawa da kowa yana tunanin shi, sun yi tunanin sun like frontier.
To an gaishe da wato Abdulkarim Ibrahim Shikal a tattauna su da Alhaji Mustapha Baka, shugaban kamfanin Ani Nijar da kayan su suka makale a hanya saboda juyin mulkin Nijar.
Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da wani shirin bunƙasa harkar noma da samar da abinci wanda ke samun tallafin Bankin Raya Ƙasashen Afirka. Shirin da zai sauwaƙa wa manoma samun tallafi a wasu jihohi bakwai na ƙasar. Ko a cikin jawabin da ya gabatar wa al'ummar ƙasar a ranar Litinin ɗin da ta gabata, Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe domin tallafawa ɓangaren noma tare da wadatar da ƙasar da abinci. Shin ko kuna ganin cewa waɗannan tsare-tsare za su kai ga taimakawa wajen samar da abincin da ake buƙata a Najeriya? Me za ku ce a game da matakan da gwamnatocin ƙasashen ku ke ɗauka domin dogaro da kai ta fannin abinci?
Bari kuma maza kuna amfani da turaren wuta ko sai mata?
A sosai maza ma suna yi. Kenan matar da bata amfani da turaren wuta ma ai ina bata da wani mutunci a wajen mutane, musamman ma matan mu na bare bare suna amfani da turaren wuta sosai sosai.
Bangaren Tubawa, kamar yadda muka ji a makon da ya gabata, za mu sake komawa ɓangaren waɗannan ƙabilu domin jin yadda suke gudanar da bukukuwansu. Kabilar Tubawa dai kabila ce wadda ke zaune a wasu ƙasashe na Afirka, inda a Nijar ake samun su a yankin Ngurti na jihar Diffa da kuma Tasker na jihar Damagaram. Wannan kabila tana zaune ne a yankin karkara, inda hakan ya sa har yanzu suke riƙe da al'adunsu, musamman fannin auratayya da dai sauransu. Ko ɗaiɗaikunsu waɗanda suka shigo birni sun ci gaba da wanzar da al'adunsu kamar yadda bincike ya tabbatar. Al'adun Tubawa na tattare ne da darussa da dama, inda hakan ya sa suna daga cikin ƙabilu masu ƙaramci da taimakon juna a yayin da wata hidima ta taso. Shirin namu na yau ya ta'allaka ne akan yadda ake gudanar da aure a cikin ƙabilar ta Tubawa. Yaya ake neman aure? Yaya ake gudanar da bikin auratayya na Tubawa? Menene ake yi a lokacin bikin su? Kaɗan daga cikin tambayoyi da za mu kawo muku amsoshi a cikin wannan shiri kenan.
Shirin al'adunmu na gado ake saurare daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Yayin zantawa da wasu daga cikin 'yan kabilar ta Tubawa, mun samu ƙarin bayani da shakka babu zai taimaka don gano hanyoyin da ya dace a bi har idan aka buƙaci auren Batuba. A ci gaba da jin ta yadda Tubawa ke shirya da kuma tafiyar da lamuransu da suka jibanci auratayya, wannan malami yana mai cewa.
Sunana Malam Muhammad. So al'adunmu na Tubawa dai shi arme, kamar misali idan namiji ba shi bane yake zuwa da farko ya samu yarinyan. Su al'adunmu na Tuba kawai iyayenka ne za su je su ɗiba ma macen da ta dace da kai wacce ya kamata ka arma, sai nema ma ita su aje, iyaye ne suke gama komai kunan a yi maganan wasu maganganu. Shi yaro ya gani ɗiyan idan ta mushi, yawanci ma in dai na ƙauye ne kawai iyaye ne suke gama komai, shi ba ruwan shi, iyaye ne za su gani abin da ya dace, ɗiyan kaza kaza ce tukuna za a yi mutum armi. Za a bada sadaki, shi namiji zai bada sadaki. Idan ya bada sadaki, yanayin sadakin da ka bada kuma ɗiyan wajen yarinya su ma suna bada raƙuma. Akwai wanda za su iya bada raƙuma sama da 10, wasu suna bada raƙuma 5, sama da haka ma, da yanayin ƙarhinka yanayin bada wanda za ka yi a sadaki, yanayin abin da ka kai yawan shi, yanayin yawan raƙuman da za a baka, haka ne ake shagulgulan arme da ake yi. Akwai wasanni kamar na al'adu, akwai wasanni wanda idan ranar arme da ake yi, yawanci wasanni ne irin na gargajiya ne wanda ake yi na kamar akwai wasanni na cagani da su waiwai, duka dai haka ne, irin su ne wasanninmu na Tubawa.
To sai dai Tubawa na da wani tsari ko shiri al'adance da ke mayar da hankali wajen tausayawa juna a duk halin da suka samu kansu. Abubakar Isa ya dawo a kai.
Kowace kabila tana da nata al'adu. Fannin abin da ya shahi Tubawa, kasan saki wannan Tubawa yawanci mata farkon miji daga ya furta sake guda suke. Guda kuma abu ne wanda karramawa ne fannin sarakai ko ɗaukaka ne fannin wani wanda yake da matsayi in aka yana jin daɗi. Amma sai dai a Tubawa cikin al'adan suka kawo hallo zancen saki abu ne wanda marar daɗi, amma su sai suke bin shi kuma da guda. A nan matan Tubawa kamar suna nunawa isa ne cewa da miji ko ya sake su ba za su nuna cewa da kaman sun ji ba daɗi ko kuma abun bai musu daɗi ba da sauran shi, shine yasa suke yin guda. Bancin shi kuma gudan nan da suke yi, daga an yi guda ɗaya, biyu, duk sauran Tubawa da suke karkaran in suka ji gudan sun san cewa da a nan fa waccan an sake ta. Kuma gudan nan da shine za ta yi, za ta yi ta yi, za ta yi ta yi, za ta yi ta yi har ta je gidansu. To kuma a nan da yake abu ne al'ada, za ka gani kai tsaye kaman 'yan uwanta ne, tsohin zawarunta ne, duka za a tattaru. A ranan nan mawasa ne za a yi don saboda za a siyo sukari bahu, gangan shayi, kati na yin wasa, radio na wanda za a ɗora, kuma hallo da za a nemi abin yanka dabbobi a yanka, a kawo shinkafa, a dafa abinci, a yi babban runhuwa, sai ka gani ana ta wasanni. Wannan fannin abin da ya shahi gargajiya. Wannan sayayya kasan aka ce duk yadda za a yi mutum bai rasa wani mai kama mai. Na ɗaya, a al'adance mace daga ta yi wannan guda an sake ta, akwai 'yan uwanta. Ita in tana da tana yi wa kanta. In bata da 'yan uwanta suna yi. Ko kuma wani wanda dama yana son ta, mijinta wanda ya sake ta ya yi ƙarfin wancan ya ɗauke ta, yanzu kenan shi ya samu hanya wanda shi ma zai nuna kanshi, shi zai iya ya ɗauki yaunin komi da komi, zai je so sukari buhu, zai je ya siyo gangan shayi, zai je ya siyo dabban da za a yanka a ranan, duka shagulgulan zai iya ya ɗauka yaunin a ranan nan da aka sake da daren kahan a yi babban biki. Wannan kamar yana nuna cewa ne kamar ranan sakin ne a gaggauce an yi shi, amma za a yi babban biki wanda har tsawon sati za a yi ta yin shagulgula na nuna farin ciki.